Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri mai taken Akushi da Rufi. Wannan shiri shiri ne da wannan tasha ta Arewa 24 ta shirya shi musamman don karrama uwar gida. Kafin nan mun yi wani shiri da azumi wanda ake kiransa da A Sha Ruwa Lafiya. Yanzu kuma mun kawo wani sabon shiri wanda ake kiransa Akushi da Rufi.
Da rufi, na'am.
Ni Binta Shehu Shayi kamar kullum tare da
Hadiza Abbas Ciroma.
za mu gabatar muku da wannan shiri a cikin wannan fili na Arewa 24. Hajiya Hadiza, yau za mu gabatar da shinkafa mai kala da miyar ƙwai.
Malama Binta. To.
Uwar gida ki biyo mu
To shinkafa da me za a ci ta, shinkafa mai kala kuma, Malama Binta?
da miyar ƙwai. To Hajiya Hadiza, yau ga dai kayanmu mun haɗa a nan gurin.
Na'am.
Komai muke buƙata uwar gida da masu sauraronmu da kallonmu gashi mun haɗa.
Da amarya da ta tsakiya da ta ƙarshe.
Da amarya da yaran gida ma, akushi da rufi.
To duka. Na'am.
Eh, mijinki shine sarkinki, yaranki kuma fadawanki da kuma duk masu sarautarki.
Sosai. Fadawanki.
Saboda haka akushi da rufi ba sai gidan sarki ba, akushi da rufi har a gidanki.
Na'am. Gaskiya. Na'am.
Uwar gida bismillah.
To ai Malama Binta, sai ki biyo mu ki ce ga abubuwan da za mu yi amfani da shi. Na ga dai kaya ne tarwan tsana da na su turawan ne da na gargajiyan ne, ga su dai a zube akan teburin mu. Sai ki nuna wa uwar gida da amarya da ta tsakiya da ta ƙarshe duk su gani.
Eh to. To Hajiya Hadiza, masu kallonmu da sauraronmu, wannan kamar yadda kuke gani tumatiri ne. Ga shi nan za mu yi amfani da shi. Wannan kamar yadda kuke gani mai ne, man gyaɗa.
Na'am, na'am.
Wannan kuma abu uku ne a jiki. Akwai attaruhu, akwai tattasai, akwai koren tattasai, amma gajere ba dogo ba.
To. To tattasan ya kamata aiki bayaninsa ko saboda uwar gida ta sani, Malama Binta.
To,
Na ga koriya kuma na ga ja.
wannan koren tattasai gajere yana da bambanci da dogo.
Na'am.
Shi ake kira sweet pepper. Uwar gida babu abin yarwa banda hancinsa.
Tattasai mai zaki kenan ko?
Eh, tattasai mai zaƙi, amma a ainihance ba zaƙi gare shi ba. Yana da ɗan yaji-yaji amma ba yajin damu ba.
Okay.
Uwar gida idan kika yanka cikin wannan tattasai, 'ya'yan cikinsa uwar gida ba zubarwa zaki ba.
To.
Za ki kwashe wannan 'ya'ya maimakon ki zubar sai ki kai shi turmin ƙarfe ki daka shi.
Na'am.
Idan miya zaki ko farfesu ko jollof za ki watsa a ciki.
Na'am.
Idan kika watsa uwar gida aka buɗe ƙanshinsa. Habawa abun babu 'ya'yan wannan sweet pepper gajere, akwai dogo akwai gajere.
‘Ya'yan koren tattasan kenan, Malama Binta. To, to, alhamdulillah.
Wannan gajeren shine uwar gida in kin yanka shi za ki cire 'ya'yansa, kar ki yadda 'ya'yansa. Ƙanshinsa yana ba da wani irin ƙanshi, ba za ki san ƙanshinsa yana da fa'ida ba sai kin saka a ciki.
Na'am.
To,
To ai ga wata koriya kuma can na gani har yanzu, Malama Binta.
eh, na attarugu ba? Uwar gida kullum a lokaci idan uwar gida ta je kasuwa ko ta aika ta ce kar a karɓo mata koren attarugu. To ainihi koren attarugu shine mai ƙanshi. In dai uwar gida ki zuba koren attarugu ki sa tumatir, to miyar ki daga ko'ina sai an jiyo ta. To shine dalilin da yasa ake tsarmawa da koren attarugu.
To. Na'am.
Wannan kuma ƙwai ne, uwar gida ta san ƙwai. Wannan wake ne kore. Wannan albasa ce sinadarin girki.
Koren wake, wannan albasa.
Wannan karas ne, wannan kabeji ne, wannan kuma ita ce shinkafar da za mu yi amfani da ita. Wannan tsinke ne wanda uwar gida za ta dinga dangwalo kala tana sakawa domin uwar gida ba za ta ɗauki dan kar yayi yawa.
Don kar yayi yawa ko?
In dai ta ɗauki murfi ko wani abu ta tsiyaya ta zuba, to uwar gida tana tare da ganin shinkafa ko kala ta duddunƙule ta yi yawa a ciki.
Na'am.
Wannan kuma gishiri ne ɗanɗano. Wayannan kayan ɗanɗanon girki ne. Wayannan kayan ƙanshi ne, tafarnuwa ce da citta. Wannan kala ce kamar yadda na gaya wa uwar gida.
Na'am.
Wannan kuma kayan citta ne.
Malama Binta, amma fa mata da yawa ba sa son sa tafarnuwa a girki, sai su ce ko wari yake musu ko me da sauransu. Sai ki ga mata da yawa ba sa son sa tafarnuwa a girki.
Wallahi haka yake Hajiya Hadiza, abin da yake faruwa wasu ba su iya sa tafarnuwar ba.
Eh.
Dan sai a ɓare ta a jefa ta kawai haka guda. Wanda kuma idan ta tafi zafinta yana iya taɓa zuciya.
To.
Dole sai an sami gishiri Hajiya Hadiza ɗan kaɗan a turmi
Na'am.
To.
Na ƙarfe musamman sai a dake ta. Idan kina da ɗanyar citta uwar gida sai ki ɗan feraye ta ita ma sai ki haɗa ta Hajiya Hadiza sai ki dake ta.
Sai a daka.
Idan da ɗan na'ana'a ki sai ki saka ki dake. To wane wari ne zai fito na tafarnuwa?
To. A'a babu gaskiya.
Tuni Hajiya Hadiza kin ga sai ai abin da za a yi da ita a cinye ba a sani ba.
A'a tunin an cinye.
Kuma ita tafarnuwan nan uwar gida ba ta sanin, wasu ba su san ma amfaninta ba a jiki.
Shi kenan kuwa.
Na farko dai in dai kikan yi farfesu ki ba yaranki da tafarnuwa a ciki, to za su ji ba za su dinga jin sanyi ba musamman lokacin sanyi ba mura.
Gaskiya ba a sani ba. Ba mura kenan. Na'am.
Kin san Hajiya Hadiza yaran mu akwai son wasan ruwa.
Gaskiya yanzu yara gaskiya balle yanzu da damunan nan.
To a shiga ruwan. Saboda haka idan kuma kika saka ta a cikin nama, Hajiya Hadiza akwai wani trace na kansa da yake cikin nama.
To.
To in ana cin ta akan iya samu.
Duk nama ko sai naman sa?
A'a, gaba ɗaya nama yana da wannan trace ɗin.
To.
Saboda haka Hajiya Hadiza idan uwar gida ta samu wannan tafarnuwa, ta yi mata wannan jajjage ta zuba, ga ƙanshi uwar gida, ga kuma yana kashe wannan cell na kansa. Shi kenan in dai kika tanana ta da ita, shi kenan lafiya Allah.
To ai gwara da kika faɗa Malama Binta. Allah.
Ina fatan masu kallon mu da sauraron mu sun ga wa'annan kaya da za a yi haɗin wannan,
Abu. Za mu yi amfani da su.
za mu yi amfani da su gurin haɗa wannan shinkafa mai kala.
Na'am.
Sai kuma masu sauraron mu su biyo mu madafa su ga yadda za a haɗa wannan abu. Hajiya Hadiza, miƙo mana tukunyan mu mu fara gabatar da wannan girki.
Na'am. To. To Malama Binta.
Eh,
Ga tukunya ruwa za a zuba ko?
sai ruwa, sai mu zuba ruwanmu sai mu kunna mu ɗora.
To.
Ina fatan masu kallon mu da sauraron mu suna biye da mu. Sai a rufe sai a ɗora.
To Malama Binta. Gashi za mu ɗora ruwa.
Eh, yau uwar gida ina fata za ki gwada wannan girki. Bismillahirrahmanirrahim. To bayan uwar gida ta ɗora wannan girki za ta zo ta ci gaba da yanke-yanken kayanta da za ta yi amfani da su gurin haɗa miya kafin ruwanta ya tafasa.
Malama Binta, kafin ki yanke yanken ki ni kuma bari in wanko mana shinkafa ko?
Eh, kan ki gama ni kuma bari in yanka mana abubuwan da ya kamata a yanka, a haɗa na markaɗe guri ɗaya.
To. Na'am.
Ina fatan uwar gida tana biye. Wannan dai shine sweet pepper da na gaya uwar gida gajere. Don kala biyu ne, da akwai gajere akwai dogo, wanda 'ya'yansa suke kamar kayan ƙanshi. Suna ba wa girki ɗanɗanon ƙanshi. Saboda haka maimakon a zubar da shi sai uwar gida ta yanke shi ta ajiye shi a gefe. Shi kuma uwar gida ta sani ba dafa shi ake ba, sai an gama girkin ake saka shi a ciki. Za ta yanka shi irin yankan da ta ga ya mata. Wasu suna yanka shi a tsaye, wasu suna yanka shi a kwance. Ya danganta da abin da za ta yi. To amma mu a nan saboda karas ɗinmu a tsaye za mu yanka shi, to wannan za mu yanka shi a kwance saboda ya ba da wani kalar samfuri na yanke-yanke, saboda mai gida yana gani zai san cewa lallai yau uwar gida ta sha aiki da amarya da ta tsakiya, in ji Hajiya Hadiza. Ta sha aiki gurin amfani da ƙwaƙwalwarta da ta yi shi kansa yankan kayan yanke-yanken ta ba shi fatan daban wanda mai gida bai san shi ba ko ba shi ya saba gani ba. Uwar gida wannan kuma koren wake ne. To uwar gida an gama yankan wannan abu. Au, Hajiya Hadiza ta kawo ma shinkafa.
Malama Binta ga shinkafan ma na ma wanke shinkafa.
Eh, to sai mu shiga cikin madafar mu.
Sai a kwashe wannan ko?
Eh, mu gani shin ruwan nan da muka ɗora ya tafasa? In ya tafasa shi kenan sai mu ɗan sa masa ɗan gishiri da ɗan mai da kala.
To, a lokacin da za a zuba shinkafar kenan.
A lokacin da za a zuba shinkafa sai kalar ta daidai, saboda uwar gida kar ki je ki saka shinkafa kala ba ta daidai a ruwa ba ta ɓaci kuma. Malama Hadiza, bari mu je madafa mu zuba manmu da kalanmu da kuma shinkafar mu.
To da gishiri ko?
Sannan mu dawo mu ci gaba da yanke-yanken mu.
To na'am.
Uwar gida, ga kalarki. Za ki buɗe ta, ki samu ɗan cokalinki, ki ɗiga ta ɗil ɗil uwar gida, saboda za ki ga ta dunƙule sai ta sa kuma mai gida ya kasa ci. Ɗil ɗil uwar gida. Kin ganta ɗaɗɗil sai ki
Kin ganta dai. Uwar gida da amarya da ta tsakiya da ta ƙarshe duk dai gashi nan kun gani.
Eh, sai ki ɗilla ta ɗil a ciki.
Sai a zuba ta a ciki ɗil.
Eh. Yawwa, to sai uwar gida ki nemi man gyaɗarki saboda kada ya dundunƙule, sai ki zuba shi ma cokali 2 ya ishe ki, amma ya danganta, eh, ya danganta da yawan shinkafarki.
Babbar cokali kenan Malama Binta, babbar cokali.
Yawwa, don wata ma yawan shinkafar zai sa ki sa kalar guda.
To sai a sa cokali 2.
Saboda cokali 2. Uwar gida, ina fatan kina biye da mu, kuma ba lallai sai wannan kalar ba. Kina iya ɗiban idan kwano guda zaki, gwangwani 4 ruwan goro, gwangwani 4 koriya, gwangwani 4 ruwan ƙasa, gwangwani 4 ruwan toka. In kika tashi a farantinki sai ki zuba wannan, ki zuba wannan, ki zuba wannan. Kin ga ta ba da kala.
Kala da yawa kenan.
Tsakiya kuma sai ki buɗe shi, sai ki saka abin da Allah ya hore miki. Miyar ba sai lallai ta ƙwai ba, kina iya ta kaji, kina iya ta kifi, kina iya ta nama. Amma ta zama kamar miyar kaɗan a jikin naman ko kajin. In ta ƙwai ce ne shine za ki mata ƴar sauce, ba a son markaɗe.
To.
Ina fatan uwar gida kina biye da mu. Daga nan kuma sai uwar gida ki juye shinkafar ki a ciki.
Yanzu shinkafa za mu zuba kenan Malama Binta.
Shinkafa za mu zuba a ciki.
Na'am.
Hajiya Hadiza, sai a zuba shinkafa.
To yanzu shinkafa za mu zuba kenan Malama Binta.
Eh.
Bismillah.
Ina fata uwar gida kina biye da mu. Kina kallon.
To an zuba shinkafa.
Eh, sai ki sa ɗan cokali ki tona ta.
Sai a ɗan juya ta ko?
Eh, sai a juya ta. To shi kenan uwar gida, sai ki rufe. To uwar gida, za mu koma can teburinmu na yanke-yanke mu ƙarasa yanke-yankenmu, mu haɗa jajjagenmu ko mu markaɗa kayanmu a blender kafin wannan shinkafa ta nuna. Uwar gida, za mu ci gaba da harkokinmu na yanke-yanke. Za mu yanka albasa yanzu.
To Malama Binta, ni ma ya kamata in taya ki ko?
Gaskiya Hajiya Hadiza.
To bari ni ma in ɗauka. Da me zan taya ki yanzu?
Eh, eh, Hajiya Hadiza, sai ki yanke wannan koren waken.
To.
Ina fatan uwar gida tana kalla, tana biye da mu.
Tana biye da mu. Yawwa.
Kuma ki nuna mata Hajiya Hadiza, saboda yawancin uwar gida yauwa sai kika gan shi a cikin abinci fatso-fatso wannan abu mai tsini.
Ga da koren wake. Sai an cire hanci Malama Binta. To ga shi nan dai na cire hanci uwar gida da amarya da ta tsakiya da ta ƙarshe.
Eh, sai ki yanka,
Ki cire hanci.
ki cire hanci gaskiya saboda
To. Ina ga dai wanda suka mana complaint ɗin na Malama Binta ko amare ne ban sani ba.
a ina jin amare ne.
To ga shi dai.
Da ta tsakiya da ta ƙarshe. Duka da masu sauraron mu gaba ɗaya.
Da kowa da kowa. Mu ba mu ce sai uwar gida ba kuma Malama Binta.
Eh, ƙwarai kuwa. Sannan kuma uwar gida ta dinga kula da harkar albasa. Wata za ta ganta daga waje mai kyau, amma cikinta sai ta ganta ba dama. To saboda haka uwar gida ta dinga kula gurin in za ta yanka albasa, ta tabbatar ta yanke sama, ta yanke ƙasa, ta kuma wanke ta sannan ta yanka, saboda idan bata wanke ta ba ta yanka, tana tafiyar da wasu sinadarai na albasa a cikin ruwa.
To.
Amma in ta wanke, Hajiya Hadiza, shi kenan wannan sinadaran.
Na'am. Na'am. Malama Binta, wato sai an kafin a yanke kenan sai an wanke.
Kuma Hajiya, in aka yanke sama da ƙasa Hajiya Hadiza, sai a wanke sannan a yanka.
Sai a wanke. Na'am. To.
Saboda kin san Hajiya Hadiza, wata uwar gidan kawai za ki ga ta wanke, ta yanka albasa sannan ta je ta tsiri wanki. Wannan kuma yana tafiyar da sinadarai da yawa Hajiya Hadiza.
To. Yana rage. Na'am.
A'a Malama Binta, ni ma gwara da kika faɗa, ni ma gaskiya idan na wanke sai na kuma wankewa.
A ba a kuma wankewa, sai ki mata wanki.
To shi kenan yanzu ni ma ai kin ga na ƙaru.
Eh, kuma akwai wani abu, Hajiya Hadiza, da nake son in ja uwar gida a kai. Ko kin sani?
Sai kin faɗa, Malama Binta.
To uwar gida, wata albasa tana da yaji.
Sosai.
Sai uwar gida ta kama ta da hannu. Kicicir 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 kicicir, Hajiya Hadiza, kalli fa ta haka tana yankawa.
Na'am.
To hannun nan sai ya kwana 3 bai daina warin albasar ba.
To.
Amma idan ta samu wannan ɗan katako da ake yankawa, sai ta yanka ta sa a goge mata, ko ta siya nawa ne.
Yawwa.
Idan ta siye shi ko na roba irin wannan ko na katako, amma na roba ya fi, saboda na katako yana iya ɗaukan, musamman da damunan nan, Hajiya Hadiza.
Eh.
Ya kika ganin man katako da ruwa?
Ok. Haka ne gaskiya, gaskiya.
Kin ga zai ajiye ƙwayoyin cututtuka.
Zai ɗauka zai sosai, zai ajiye wani huhuna huhuna ma.
Saboda haka yauwa, saboda haka uwar gida in ta samu na robarta sai ta yanka, kin ga sai ta danne albasar da hannunta.
Haka ne.
Wannan zai rage mata ɗaukan warin albasa a hannunta.
To, haka ne kuma.
Abu na gaba kuma shine uwar gida in ta yanka albasan nan ta samu tumatir ko lemon tsami ta goggoga a hannunta, sannan sai ta sa sabulu ta wanke, saboda ba daɗi ka gama aiki kuma hannunka yana warin albasa.
Ta wanke hannunta. Gaskiya.
Kuma idan ya huda ka haka za ka zauna dai kana ta warin albasa.
Asha, bai yi ba.
Yauwa, kuma ita albasa ta zama wa uwar gida dole gurin amfani da ita.
A'a, ai in ba albasar Malama Binta ba miya.
Ƙarna ƙarna kenan.
Gaskiya. To.
Masu sauraronmu da kallonmu a wannan gidan talabijin na Arewa, ina fata kuna biye da mu.
Malama Binta, ni ma dai gashi na gama yanka koren waken.
Na'am.
Sai in samo ɗan sauce plate ɗinmu mu juye a kai.
Eh, to ni eh, to ni ma gashi na gama har na hau citta. Uwar gida, citta tana da mahimmanci. A dinga ƙoƙari ana sa ta a markaɗe. Bayan ƙanshi, citta tana da mahimmanci a gurin ɗan adam.
Na'am.
Saboda haka uwar gida ki dinga ƙoƙari kina sa ta citta ɗanya, kina ɗan sa ta a markaɗe in za a kai miki markaɗe. To uwar gida, kuma wannan miya ta ƙwai ta fi kyau da jajjage a turmi ko kuma a blender. Kayan na'ura na bature na niƙa. Saboda haka idan kina da su sai ki haɗa kayanki, kin ga gashi
In babu ma ko a turmi ko Malama Binta sai a jajjaga.
sai ki jajjaga.
To yanzu ni.
Gashi dai kayanki a haɗe, za ki wanke su, ki zuba ɗan tumatirinki kada yayi yawa. Sai ki markaɗa su. Idan kika markaɗa su sai ki kawo su ki ci gaba da harkoki na miyarki. Hajiya Hadiza, kin gama gyaran karas ɗin ne?
A'a, ban gama ba Malama Binta, yanzu ma nake gogewa.
Eh, to uwar gida ina fata kina kallo Hajiya Hadiza yadda take gyara. Za ta kankare shi saboda datti-dattin da yake jikinsa da take-taken da ya sha a kasuwa. Idan ta kankare shi sai ta ɗaure shi, sai ta yanka shi, ya danganta da irin yankan da kike so. Amma kamar yadda muka gaya miki daga farko cewa mun yanka koren tattasanmu gudul-gudul saboda karas ɗinmu zai yi ɗan tsaho. To saboda haka yanzu karas ɗinmu mai ɗan tsaho za a yanka. Bari in taya ki, Hajiya Hadiza.
To tunda na goge wancan ɗin ai Malama Binta sai ki yanka.
Eh, to uwar gida ina fatan kina kallo. Kamar yadda na ce miki karas ɗinmu mai ɗan tsaho za a yi. To sai ki sa shi shi ma ki masa haka. Ba mai gudul-gudul ba, amma yana da ɗan tsaho. Amma ba can tsahon ba. Amma kina iya sa shi yayi tsahon. Ya danganta dai da yanda kike so, amma dai tsahon kar ya shallake baki. Ko ba haka ba, Hajiya Hadiza?
Gaskiya Malama Binta.
A zo ana ta fama tsahon karas ya ƙi shiga baki.
To Malama Binta, meye ne amfanin kankare karas ɗin nan ne ni?
Eh to Hajiya,
Cire datti yake yi ko kuma dai?
yana cire datti domin shi karas kala biyu ne, uwar gida. Akwai wanda ake ce mishi jaririn karas, akwai kuma babban karas.
To.
Jaririn karas ko kuma baby karas Shine karas ɗin da uwar gida idan kina cin sa ma za ki ga yana tsalle yana shigan miki ido ruwansa.
To.
Sannan kuma in kankararsa kike yi za ki ga haka. To shi wannan ba a kankare shi, sai dai uwar gida in za ta wanke shi ta samu ruwan kal, ta samu gishiri, ta wanke shi ya fita sosai. Inda ta ga akwai ciwo sai ta fere gurin, sai a ci shi haka. Shi ko baki dafa shi ba ma. To, na'am Hajiya Hadiza.
Malama Binta, ya kamata in duba shinkafan nan ko?
Eh gaskiya, dan na san yanzu kam ina ga kamar tayi. Ba mana ita.
Malama Binta, shinkafa dai ta yi.
Ah, masha Allahu. To uwar gida shinkafa ta yi.
Shinkafa ta yi.
Eh, sai a sauke ta a jajjaga kaya ko a markaɗa. A kwashe ta a inda kike kwashewa, ko a goma ko a na'urar ɗumama abinci ko a duk inda kike kwashewa sai ki kwashe ki zuba. Yauwa Hajiya Hadiza, shinkafa ta yi ko?
Shinkafa ta yi Malama Binta sha.
To uwar gida yanzu za mu zo mu markaɗa kayan Hajiya Hadiza ɗan ba mu blender ko? Sai ki ɗauko shi ki haɗa shi da kayan markaɗenki da ‘yar tafarnuwarki da kuma cittarki ɗanya.
Markaɗenki.
Saboda haka sai ki markaɗa su, ki sa ɗan ruwa a ciki sai ki markaɗa.
To yanzu markaɗe kenan za a yi Malama Binta.
Eh, jajjage fashi ɗaya ba, tunda ita wannan ba ta markaɗe ya nuƙu sosai, to abin da ake so kenan.
To. To.
A fasa shi fashi ɗaya. An gama yankan kabeji.
To.
Hajiya Hadiza, an gama markaɗe ko?
Na gama markaɗe Malama Binta.
To sai a juye kabeji a kankara karas.
To. In ɗauke miki kabeji ko a kai za ki kankara?
A kan za a kankara saboda kin ga an huta an haɗa su tun da eh.
To. In baki abin gogewa.
Uwar gida ina fata kina kallo, masu kallon mu da sauraron mu. Sai a zuba albasa idan mai ya fara zafi.
Malama Binta. To ai man ta yi zafi Malama Binta, sai mu zuba albasa ɗin.
Eh, sai a eh.
Sai a juye mata kayan miya.
Eh, sai a juye mata wannan jajjage.
To. Sai a juya jajjagen a kai.
Eh, bismillahirrahmanirrahim. Uwar gida sai ki sa murfi ki haɗe. Akwai wani abu da yake faruwa. Yawanci mata idan suka zo za su yi miya, idan aka zuba tattasai a cikin mai, ba a barin tattasan nan ya dahu ya haɗe da mai. A'a, sai a zuba masa magi, a zuba masa waye. To duk daɗewar da ya za ka ji ko yana gafi ko kuma ruwa daban mai daban. Amma idan kika zuba tattasanki a mai, kika rufe shi kika ba shi lokaci, man ya zama kamar tattasai, a yayin nan za ki zo ki zuba gishirinki da sinadarin ɗanɗanonki.
Uwar gida, sai ki juya. Akwai kala biyu. Idan kina son ƙwan ya miki guda-guda, in kin zuba kar ki juya. Idan kina so ya miki biris-biris, in kin zuba sai ki juya. Uwar gida, ina fata kina kallo. Ga kuma miyar ƙwanmu kin zo kin jere ta a gefe, gefen salad ɗin. Idan kina da green salad, wato salad namu na kasuwa.
Kore.
Kore, za ki iya jejjera shi a nan. Ko shi kansa karas ɗin ki jejjera shi. Idan kina da wani nama yanka ɗaya ko kifi wanda kika masa irin wanda ake cewa peppered meat, za ki iya ɗorawa a tsakiya. Saboda duk wanda kika kai wa wannan abinci, uwar gida, zai kalla ya gani, zai kuma yi sha'awa tun kan ya ci yawunsa zai tsinke.
Da amarya. Gaskiya.
Ina fatan masu kallon mu abin da kuka koya zai muku amfani. Za a gudanar da shi don nishaɗantarwa a cikin gida. Sai ku tara sati mai zuwa ku ga wani sabon shirin.
Sati na mai zuwa.
Ni Binta Shehu Shayi tare da
Tare Hadiza Abbas Ciroma.
Bissalam.